Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Saƙon Mai Ɓarota zuwa ga 'yan Nijar mutanenmu. Allah ya halicce mu ba fifiko tsakaninmu, sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya gaya mana ya sanya mu ƙabiloli da jama'a daban-daban. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ilan, sai ya ce li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah, Allah ya sanya mu ƙabilu daban-daban, ƙasashe daban-daban, amma matuƙar mu musulmai ne, ‘'yan uwan juna ne. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum li Adam wa Adamu min turab, la fadala ala arabiyyin wala ajamin illa bittaqwa. Dukkan ku daga annabi Adamu kuke, annabi Adamu kuma daga ainihin ƙasa Allah ya halicce shi. Babu fifiko tsakanin farin fata da baƙin fata sai wanda ya fi wani tsoron Allah. To ina so in isar da saƙo zuwa ga 'yan uwanmu 'yan Nijar. Dukkanmu musulmai ne kuma 'yan ƙasa ɗaya kuma masoyan juna. Allah ya muku baiwa 'yan Nijar da abubuwa da dama. Ku yi haƙuri da dukkan wautan masu wauta. An samu wani ɗan tasha da ake kiran shi Idris ya aibata ku har yana siffanta ƙasarku da ƙasan talauci, wallahi ƙarya yake yi. Ku gaya ma Idris, ya ku 'yan Nijar, Najeriya da take amfani da man fetur albarkacin Nijar Najeriya ta ci. Albarkacin Nijar wallahi Najeriya ta ci. Duk abin da Najeriya take tunƙaho da shi ai bai kai man fetur ba ko? To ɗan Nijar ne ya ma Najeriya addu'a aka samu man fetur. Waye wannan ɗan Nijar ɗin? Shine Shehu Gibrima. Da yawa manya-manyan malaman Najeriya 'yan Nijar ne. Shehu Gibrima Addagiri, duk wani arziki da aka samu a Najeriya albarkacin addu'an shi ne, ɗalibin Shehu Ibrahim. Sardauna da Tafawa Ɓalewa zamanin Shehu Gibrima sun kawo Turawa an haska Najeriya babu man fetur. Sai suka aika ma Shehu Gibrima a yi musu addu'a a samu man fetur. Shehu Gibrima ya ce zan shiga halwa ta kwana 40 alfarman Annabi Muhammadu. In na fito za a samu man fetur a Najeriya. A lokacin da Shehu Gibrima ya shiga halwa ya kwana 15, Turawa na haskawa sai gashi an samu man fetur tunjim ma tunjim a Najeriya. Shehu Gibrima ya ce wallahi azim inda a ce kun bar ni na ƙarasa kwana 40, duk ɗan Najeriya in yana buƙatar man fetur a kwatan ƙofar gidansa kawai sai dai ya fito ya kamfata. To arzikin da Najeriya muke alfahari da shi, wallahi albarkacin addu'an ɗan Nijar ne, shine Maulana Shehu Gibrima Addagiri, asalin shi ɗan Nijar ne. To saboda haka 'yan Nijar muna ƙaunar ku, muna son ku, kuma shawarar da muke baku, garin ku gari ne na bayan Allah masoya manzo Allah, kada ku yadda Wahabiyawa su rinjaye ku. Ku bi addinin Wahabiyawa, ku bi addini na Izala, kar ku yadda. Wallahi kar ku yadda, ba addinin manzon Allah ba ne. Ku tsaya tsayin daka akan addinin da iyayenku suka bar ku akai, addinin soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga ɗan uwanku Muhammad Al-Mujtaba Mai Ɓarota Kaduna. Wassalamu alaikum.